Think and Grow Rich, written by Napoleon Hill. Summary. Esteemed audience, welcome to Phenomenal Success Academy, the place where people come to get inspired. The effort is being explained by Sabakano the consultant. Let's proceed. This is part four, part five rather, sorry. A wannan kashi na biyar za mu ci gaba da abin da Napoleon Hill ya bayani a cikin littafinsa na Think and Grow Rich. Ya ce imagination, wato kamar daga this word comes from imagine, wato ka dinga harsashen wani abu na gaba ko abin da zai faru. Yawwa. Creativity is a vital in planning and solving problems. Duk wani abu da kake son cimma ƙudurinka, da kake son cin nasara a ciki, to you need creativity. Shi yasa Ubangiji ya fi kowa iya halitta, babu ma yadda ma za a yi a bibiye shi ko a kwaikwaye shi, sai dai kawai mutum ya iya abin da zai bari. Kuma shi yasa those who innovate and invent or create zama suke kwaikwayon halittar Ubangiji. For example, the creators of the camera studied the way the human eyes or eyes, how eyes work. Waɗanda suka ƙirƙiro a kyamara ta ɗaukar hoto, zama suka yi suka koyi yadda idanuwa na mutum ko na dabbobi suke aiki. To kaga sun kwaikwayi fasalin halittar Ubangiji. Haka jiragen sama, in ka duba su za ka ga they are designed to resemble sharks or other aquatic animals. Haka vehicles ma. So let me cut it short. Haka abun nan the carburetor, the engine carburetor, abin da muke cewa carburetor a Hausa. Zama aka yi aka kwaikwayi yanayin halittar huhu, the human lung, da kuma yanayin halittar the human heart, yanayin zuciya ta ɗan adam da kuma ta dabbobi, yadda take pumping ɗin jini, ta fito da shi, ta zuƙo shi, ta sarrafa shi, da huhu yadda yake zuƙar iska ya fesar da shi. Yawwa, to duk wannan abubuwa aka zauna aka kwaikwaya kuma aka ƙirƙiro na roba da ƙarfe da aluminium da sauransu. So kaga this is all about imagination and creativity. Wannan duk abu ne da ya shafi harsashe da kuma ƙirƙire-ƙirƙire. So Napoleon Hill ya ce creativity is vital in planning and solving problems. Duk abin da za ka yi a rayuwa, to you need to be creative. Kana buƙatar ka yi tunani ka ƙirƙiro shi. Yawwa, sai ka fara da tunani, sai ka ƙoƙari kuma ka aiwatar da shi a aikace. Yawwa, in ka yi haka, to this will enable you to solve problems. Kuma in life, people who happen to be problem solvers, they are always successful in life. Duk wanda ya kasance mutum ne wanda yake warware wa mutane matsala, zai zauna ya tunani wai a community ɗinsu ko a society ko a ƙasarsu ko jiharsu ko duk duniya ma, wace matsala mutane suke fama da ita. To ni kuma how am I gonna think and come up with a possible solution for this? Ta ya zan zauna na yi tunani, na ƙirƙiro, na samo wata hikima wadda zan yi maganin wannan abun? For example, one of my good friends, Haji Mubarak, da shi da wani abokinsa injiniya daga Borno, suka zauna suka ƙirƙiro wani abun nan very good effort, wani risho mai amfani da baƙin mai. Kan used baƙin mai, ba baƙin mai sabo ba. To kaga wannan is an act of creativity. Idan aka ci gaba da tunani da kuma inganta wannan abun, to wannan abun ba ƙaramin nasara za a yi ba. Tunda gas ya yi tsada, petrol ya yi tsada, kananzir kwa talaka tun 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 ya ma manta shi saboda ya yi tsada. Gawayi, itace sun yi tsada. Yauwa, kaga idan ka samu risho mai amfani da baƙin mai, to ba ƙaramin amfana za ka yi ba. Another friend of mine from Sokoto, Engineer Mansur, ya zauna da yake yana da karatu a electrical engineering, ya ƙirƙiro a wannan yake ƙirƙirowa solar. Saboda ya lura musamman Northern Nigeria ana fama da matsalar NEPA, lack of electricity light. Kuma ga buƙatar mutane su dinga caja wayoyi da fitilu wanda suke rechargeable da sauransu. Ya zauna yake ƙirƙiro Wasu solar panels wanda za su ba wa masu harkar cajin waya abin nan solar light daga safiya ƙarfe 8 har ƙarfe 8, ƙarfe 9 na dare, wanda yake kuma a sauƙaƙe ne, ba wani mai tsada ba. So kaga these are all work of creativity. Idan suka ci gaba da tunani suna ƙara ingantawa, to babu wata nasara a rayuwarsu da ba za su ci ba. So abin da Napoleon Hill yake magana a kai kenan ana creativity is vital in planning and solving problems. Yawwa. Sannan ya ce use your imagination to develop innovative strategies to achieve your goals. Ka zauna ka dinga tunani, ka yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya baka, ka dinga harsashe, kana hangen nesa, kana tunanin problem solving ta abin nan techniques or methods or ways yadda za ka ƙirƙiro wata dabara wadda za ka yi solving problems da kai kanka kake fama da shi ko wasu mutane suke fama da shi, kuma musamman problem wanda majority na mutane suke fama da shi. Idan ka samar da wannan matsala solution, believe me, you will succeed. Let us proceed. Let us move on to number six, organized planning. Wato ba planning kaɗai mutum ya kamata ya dinga yi a rayuwa ba. Tunanin da ya kamata ya dinga yi ya kamata ya zama organized planning, wato tunani ne da kuma tsare-tsare wanda suke ya kamata. Let me give you an example with the bricklayer, builder da kuma architect da kuma laborer. Waɗannan su suke haɗuwa su gina gida tun daga foundation har kammala a tare a ciki. Idan ya kasance magini, the builder, ya tashi ginawa bai tsaya ya yi tunani da architectural creativity ɗinsa ba, ko kuma bai hiring ɗin professional architect ba, ya zo ya fitar masa da planning ɗin gidan, ɗakuna nawa, kicin a ina zai kalla, banɗaki ina zai kalla, ƙafa nawa, faɗi nawa, za a samu matsala tun daga farko. Haka shi wannan maginin idan ya tashi bai amfani da organized planning ba, misali a maimakon ya faro daga foundation, solid foundation, kuma ya amfani ya using the right stuff ba, kawai ya fara kai tsaye babu tsari, to za a samu matsala. Idan bai amfani da kalar bulan da ya dace, inda zai sa 9 inches ya saka, inda zai saka 6 inches ya saka, inda zai saka concrete ya saka, there will be problem. So wannan shine abin da Napoleon Hill yake bayani a nan, organized planning. Let me stop here. I'll continue in the next episode because I don't want the effort to be unnecessarily too long. Remember, the effort is brought to you by your favorite channel, Phenomenal Success Academy, the place where people come to get inspired. Love you. Bye for now.